أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zan yi magana ne game da wasu ƙananan maganganu da na ji suna fitowa tun ina ganin su a comment, har ta kai ga an fara kira na a waya ana tuntuɓa ta da cewar wai wannan baiwar Allah Rahama Sadau ta turo mini da kuɗi domin in ɗauki nauyin wanke ta daga abubuwan da mutane suke jifanta da shi. To babu shakka wannan magana da aka faɗi ƙage ne, kiran ƙarya ne, kuma waɗanda suka yi wannan magana ina musu nasiha da su ji tsoron Allah, su daina faɗin abin da ba su da ilimi a kai, su daina gina maganganunsu a kan zato da ƙage. Wannan shine asalin kowane sharri. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu yaɗa magana jita-jita kafin mu tabbatar da gaskiyarta. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari, to ku bi diddigi, ku yi abin nan, ku bi sawun al'amarin har sai kun tabbatar da me gaskiya. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kar ku je ku cuci wasu mutane bisa jahilci, bisa rashin sani, kuma ku wayi gari kuna masu da na sani akan abin da kuka aikata. To babu shakka wannan magana kamar da na ambata ƙage ne. Asali wannan baiwar Allah ban taɓa ganin ta ba, sannan ban taɓa waya da ita ba, ban taɓa chatting da ita ba. Ba ni da wata alaƙa da ita ta kusa ko ta nesa. Alaƙa ta da ita ita ce alaƙar dukkan musulmi da kowane musulmi.
ne Idan
masifa ta samu musulmi ɗan uwansa, ya yi masa nasiha. Idan abin da yake buƙatar nasiha ne, in abin da yake buƙatar ya jajanta masa ne, to wajibi ya jajanta masa. Idan abin da mutum zai iya tsamar da ɗan uwansa musulmi ne da ƙarfinsa ko da mulkinsa ko da dukiyarsa ko da iliminsa, to wajibi ne ya bi wannan hanyar domin kuɓutar da musulmi daga cikin wannan musiba da ya faɗa. Duk abubuwan da muka faɗi game da wannan baiwar Allah a baya masu kaushi, Allah ne shaida mun yi ne a bisa salo na nasiha da kuma ƙauna irin wacce ya kamata musulmi ya nuna wa musulmi ɗan uwansa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana su musulmai a wajen ƙaunar juna yadda ka san gangar jiki guda haka suke. Kamar yadda yake a cikin hadisin An-Nu'man bin Bashirin, hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi. A hadisi ne muttafaqun alaihi, manzon Allah ya ce mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadi idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Manzon Allah ya ce misalin muminai wajen ƙaunar juna da tausaya wa juna da jin da tausayin juna, wato da tausasawa juna, manzon Allah ya ce kamar misalin gangar jiki ɗaya ne. Idan wata gaba a jiki ta kamu da ciwo, ta kamu da wata cuta, to gaba ɗaya sauran jikin shi ma sai ya ɗauka da raɗaɗi da zogi da zazzaɓi gabaki ɗaya. To haka lamarin musulmai yake. To duk abin da zai samu musulmi mara daɗi, to dole ne mumini ɗan uwansa ya ji bai ji daɗi a ransa ba. Duk abin da zai samu musulmi na musiba, ko dai ya zamanto musiba ce hissiya ko kuma musiba ce maddiya. A musiba ce wacce take maddiya ko kuma musiba ce wacce take ma'anawiya. Musiba maddiya shine a jarrabi mutum da wata musiba a rayuwarsa ta duniya, kamar hatsarin mota, kamar kuturta, kamar bebantaka, kamar talauci, da dai sauran abubuwa na rayuwa wanda za su iya sawa maƙiyansa su yi masa dariya su ji daɗi. To wannan ita ake kira da suna musiba wacce take hissiya, a kuma musiba wacce take maddiya. Musiba ma'anawiyya shine a jarrabi ɗan adam da musiba a cikin addininsa. Musiba wacce take ma'anawiyya shar'iyya. A jarrabe ka da wata musiba a cikin addininka, kamar yadda manzon Allah yake yawan addu'a yana cewa wala taj'al musibatana fi dinina. Ya Ubangiji, kada ka sanya musiban mu a cikin addininmu. Ita musiba da za ta samu ɗan adam a cikin addini ita ce mafi sharrin musiba. Shi yasa ma za ka ga duk da irin ƙiyayya da take tsakanin musulmi da kafiri, da kuma yanda Allah ya ta nuna mana mu ƙi kafirai kada mu so su. To amma akwai guri guda da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin wato ko yabi muminai game da tausayawa kafirai da suke ta fuskar jiye musu tsoron musiba a cikin addini. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin yanda muminai mutanen Annabi Ibrahim suka yi addu'a Suka ce wala rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya Ubangijinmu, kada ka sa mu zama fitina ga kafirai. Malamai suka ce abin da ake nufi da kar ka sa mu zama fitina ga kafirai, ma'ana kar ka jarrabe su ta dalilin mu a addinance, ta yanda za ka ba su iko a kanmu su riƙa gana mana azaba, suna kashe mu kuma su zauna lafiya, su ta ganin daidai. Wannan sai ya sa su riƙa zaton cewa akan daidai suke, addinin ka ba daidai ba ne. To kaga wannan ita ce ƙarshen musiba da za ta same su, domin ba za su musulunta ba. Amma kafiri in ya taɓa mumini, ya ga shi ma Allah ya taɓa shi, ya nufi addinin Allah da sharri, ya ga bai ci nasara ba, yau da gobe sai ya ga cewa eh, lallai wannan addinin gaskiya ne. Amma idan ya zamana cewa kafirai suna cin nasara akan muminai kowane lokaci, babu shakka ba wani kafiri da zai tunanin musulunci ne kan gaskiya da zai musulunta. To duk sanda Allah ya so ya jarrabi kafirai, ya ɗora musu musiba ta fuskar addini, ya danna zukatansu su ki gane gaskiya, sai ya ɗora su akan muminai su ta ganawa musulmai mugunyar azaba, suna kakkashe su. To kaga musulmai sun zama musiba a gare su kenan. Almuhim, ina so in nuna mana hatsarin musiba ta fuskar addini. To wannan baiwar Allah an jarrabe ta ne a addinance, duk da yake ba a jarrabe ta da abin da yake kafirci ba, amma an jarrabe ta ne da wani abu na zunubi. Wato wannan zunubin kuma ba yau ta fara ba, shine ta bayyana tsiraicin ta ya fito fili, tare da cewar ba ita ce kaɗai macen da take bayyana tsiraici ba a Najeriya. Kafin a yi wannan baiwar Allah a wannan masana'anta ta fina-finai, an yi dubbanta masu irin wannan. Asali ma an samu wacce aka ɗauko bidiyon ta na tsiraici ba da saninta ba, ko in ce an samu waɗanda aka yi hakan. Kuma har zuwa alƙiyama tsinuwa tana kan dukkan wanda yake yaɗa ɓanna irin waccan. Almuhim, ba kan wannan baiwar Allah aka fara ba, haka a mutanen gari. A yau kusan in ce in ka kasa al'ummar Hausawa gida 100, za ka samu kaso 75 duk matayensu da 'ya'yansu suna irin wannan shigar. Ina nufin shigar da shari'a ta saba, sawa'un hakan ya yi muni sosai ko bai muni sosai ba, ya danganta da gwargwadon kowane ɓangare da yadda suka yi sakaci da addini. A yau a wajen 'yan mata har da wasu matan auren da zaurawa, wai mace in bata bayyana tsiraici ba to kwata-kwata bata burge ba. To kaga wannan musibar ba wai ita kaɗai aka jarraba ba. Mafi yawan al'ummar matan Hausawa, ko in ce matan musulmi na wannan zamanin, an jarrabe su a addinin su ta wannan fuskar. Kuma gashi nan suna ta yin abin, suna ta yin abin da suka ga dama, suna zaune lafiya, ba abin da ya same su. To kaga wannan ma wata musibar ce kan musiba. Almuhim, ina so in nuna mana cewa duk abin da na faɗa game da wannan baiwar Allah, ina wanke ta, ina raddi, ina faɗin maganganu ga waɗanda suke kafirta ta da wanda suke tsine mata, ina yi ne tsakanina da Allah subhanahu wata'ala, ba dan ta bani wani abu ba, ba dan kuma ina sa ran ta ban wani abu ba. Asali ma hanyar da nake akai, kowa ya riga ya san hanya ce da take kishiyantar dukkan wanda yake tafiya akan sana'ar da take akai. Domin a wajenmu sana'ar fim bata halatta ba. Duk malamin addinin da zai zo ya bada fatawa akan halaccin yi, muna masa kallon zindiki ne in har ya sani yake ba su fatawa akan haka. Saboda sana'a fim ba sana'a ba ce. Tun daga ran da na fara magana akan su zuwa yau, ina ji duk sanda zan magana sai na ambaci cewa sana'ar fim bata halatta ba. In kawo wannan hadisin, manzon Allah ya ce inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanahu. Duk abin da Allah ya haramta, to cin kuɗin abin ma haramun ne. Shi yasa aka hana sai da kare da siyan kare da sai da shi, saboda me? An haramta cin naman sa. Abin da nake so a lura a nan shine, wannan baiwar Allah ina wanke ta ne daga ƙazafin da mutane suke so su laƙa mata. Domin abin da ta yi daban, abin da wancan kafiri ya daban. To amma mutane so suke sai sun murɗe, sun nuna cewa ita ce ta yi wancan ɓatancin. Domin in magana ta ci gaba da tafiya a haka, za a kai gaɓar da wala Allah ku sa wasu maƙiya addinin musulunci su ƙara juya labarin, kuma 'yan bayan mu su zo su ɗauka cewa ɓatancin ta yi ma gabaki ɗaya. To saboda haka haƙƙinmu ne mu bayyana wa al'umma gaskiya, ko da wani zai zage mu, ko da wani zai tuhume mu, dole mu faɗi. Amma waɗanda suke cewa a ta dalilinta ne aka yi wancan ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka ta dalilinta ne. To amma kasancewar ta dalilin wani a yi wani laifi na zunubi, matuƙar ba shi ya sa a yi ba, hakan baya zama hujja akan a ce wannan abin laifin wannan ne. Idan muka duba za mu ga cewa ta dalilin san Annabi Isa ne aka zagi Allah, aka ce Allah yana da mata, Allah yana da mata, yana jima'i da ita, suna haihuwa. Kaga ta dalilin san Annabi Isa ne, hakan kuma baya sawa a ce Annabi Isa ya yi laifi. Haka za mu ga ta dalilin san iyalan gidan manzon Allah ne 'Yan Shi'a suka zafafa suke zagin sahabban manzon Allah. Kaga hakan ba zai sa a tafi ana cewa a tunda ta dalilin su ake zagin sahabban Annabi ba, da haka bari a soki Ahlul Baiti. Wannan na kawo misali ne domin mutane ba sa gane abubuwa sai an buga musu misalai. Saboda haka ni abin da nake faɗi shine abin da wannan baiwar Allah ta yi kwata-kwata ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa da wani ya zo ya aibanta manzon Allah. Asali ma wannan baiwar Allah tana cikin manya-manyan 'yan wasan Hausa waɗanda suka fito suna Allah wadai da abin da shugaban ƙasar Faransa yi. Wataƙila ma wancan kafiri, wancan postin da ta yi akan wannan la'antacce, ya ake ce masa, Macron. Wala Allah shi wancan kiristan ya gani, da ya ga ta yi wannan sai yake mata shagube ya zo ya wannan magana. Domin da bata kare manzon Allah ba, ba mamaki ma ba ma zai kawo ya hakan ba.
Musamman wanda ya sanar da ni cewa wannan baiwar Allah ta yi posting domin suka ga wancan la'antacce, mutum ne wanda yake makusancinta.
Amma tunda tana cikin masu ba manzon Allah kariya, bari ya faɗi wata magana dan ya sosa mata zuciya. Ni wannan shine babban zaton da na fi kyautatawa wannan baiwar Allah daga bisani.
Asali ma ya tabbatar min da cewa kusan shine babbar silarta ta shiga wannan sana'a ta fina-finai.
Baya ga haka, akwai wani bawan Allah wanda ta wasan Hausa.
Ta hanyar sa ne ta shigo wannan sana'a
Wannan bawan Allah ya shaida mini cewa ya santa duk lokacin da suke sana'ar fim. Kowace irin shiga take da ita ta batsa, to idan lokacin sallah ya yi za ta cire, za ta sa hijabi ta shiga ta musulunci ta yi sallah. Ya ce kuma ya san wasu masu irin wannan sana'ar waɗanda sallah ba ta dame su ba, amma shi shaidar da zai mata ko a gaban Allah ba ta wasa da sallah. To babu shakka duk mutumin da wani da suke tare da wanda ya yi irin wancan kuskure ya zo ya gaya maka wannan, dole za ka gina abin a bisa abin da makusancinsa ya faɗi, ba abin da mu na nesa muke, abin da na nesa suke gani ba. A taƙaice dai abin da nake so mu gane shine ko ma me za a yi, to laifin wannan baiwar Allah yana nan a matsayin laifi, kuma ta fito ta ce tana neman gafara Allah. Waɗanda kuma ta ɓatawa su yi haƙuri. To Allah kuma mai gafara ne, ba a taɓa yi wa Allah laifin da ya ce ba zai yafe ba matuƙar an tuba. Hatta shirka da Allah shine ƙarshen laifin da Allah ya ce baya yafewa in an mutu ba a tuba ba, amma in an tuba kafin a mutu Allah zai yafe. A taƙaice ina ji kuna da labarin wani babban wali wanda ake ce masa Fudailu bin Iyad. Wannan Fudail ibn Iyad, za ku ji Sheikh Isa Aliyu Pantami yana yawan ba da labarinsa, yana cewa yana sallah, ɗansa ya iya karatu mai ratsa zuciya, wanda ɗansa ya ji karatun Ƙur'ani ya faɗi ya suma, aka yayyafa masa ruwa. Wata rana ana sallah bai san ɗan yana bayansa ba, ya janyo wata aya mai zafi, ƙarshe ɗan ya faɗi ya mutu har lahira. Kaga shi da ɗan duk waliyai ne, dukkan su waliyai ne insha Allahu ta'ala. Wannan Fudailu bin Iyad, duk wanda ya san tarihinsa, asalinsa wani gawurtaccen ɗan fashi ne. Ɗan fashi ne da yake tara hanya ya ƙwace muku dukiya, sannan inda mata yi wa mace fyaɗe, ɗabi'arsa kenan, ya zaɓi wacce ta masa yi mata fyaɗe. To an ce wannan bawan Allah ya shirye ne ta dalilin wata mata da ya bi ta zai mata fyaɗe, wacce ya bi ta har gida. A lokacin da ya je ya kama katanga zai haura gidansu, setin inda ɗakin ta yake, don ya mata fyaɗe, sai ya ji tana karatun Alƙur'ani, ta karanto wannan aya: "Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah." Shin lokaci bai yi ba ga masu imani da zuciyarsu za ta ji tsoro in an ambaci Allah? Yana ji ta karanta wannan ayar sai ya tsorata, ya saki katangar ya faɗo, yana cewa: "Ana ya Rab, ana ya Rab, lokaci yayi ya Ubangiji, lokaci yayi ya Ubangiji." Daga nan gurin ya koma ya tuba, sai ya je wani kango da niyyar zai kwana a kangon, in gari ya waye zai koma ɗakin Ka'aba ya tare. To sai ya ji wasu 'yan kasuwa su ma sun shigo kangon sun fake, sun kama ɗakuna suna cewa: "Mu kwana a nan, dan Fudailu yana nan a hanya, in muka ba zai kashe mu ya ƙwace mana dukiya." Sai hankalinsa ya ƙara tashi, ya ce: "Ashe sharri na ya kai haka? To in Allah ya yarda na yi alkawari zan tare a ɗakin Ka'aba ya zama kafarar abin da ne na ɓanna a baya." Tun daga wannan lokaci Fudailu bin Iyad alaihi rahmatullah ya tattara ya tare a ɗakin Ka'aba, ya zama babu abin da yake sai ibada, wanda sai da ta kai ta kawo idan ba a yi ruwa ba wajensa ake zuwa. Da zarar ya ɗaga hannu ya addu'a, kafin ya sauke hannunsa sai an yi ruwan sama. Shine mutumin da ya zama waliyi ga gangaren, ya zama babban malamin tafsiri kuma babban limamin haramin Makka. Wannan limami an ce ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ransa a cikin sujada, kuma haka aka yi, yana cikin sujada ɗin Allah ya amshi kayansa. To kun ga kenan babu wani laifi da bawa zai ka ce masa ɗan wuta ko ka tafi ka ce ai Allah ya la'ance shi, dan baka san me zai zama nan gaba ba. Ya tabbata a tarihin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu cewa akwai wata mata da yake gana mata azaba, yana azabtar da ita. Amma kuma duk sanda zai mata azaba takan ce: "Abin da kake min haka Allah zai ma, abin da ka min haka Allah zai ma." Saboda bata san me zai zama ba a nan gaba. Inda ta san shine Sayyidina Umar, babban wali daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bata faɗa ba.
Saboda ita da zahirin abin da yake na kafirci a lokacin ta dogara. Don haka ba wanda ya san ɗan wuta sai Allah, babu wanda ya san waye ya cancanci tsinuwa sai Allah. Don haka ina ƙara jan hankalin mutane mu kiyaye harsunan mu, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu faɗi alkhairi ko mu shiru. Amma lamarin irin su Aisha Idris waɗanda suka fito suka furta kalaman da a zahiri munafukai ne, babu shakka waɗannan zai wahala mai musu uzuri. Iya abin da za mu iya yi, mun dawo daga ra'ayin tsine musu kai tsaye wanda muka yi a baya, sakamakon abin da malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ankarar da mu a lakcar da ya yi a jiya, cewa ko da shi wancan Macron ɗin bai cancanta ka riƙa ce mai Allah ya tsine masa ba, sai dai ka yi fatan Allah ya kunyata kafirai, ka ce Allah ya tsinewa kafirai a dunkule, domin shi ɗin ta yi wata ran ya tuba, kai ne baka sani ba. Malam ya buga misalai da waɗanda suka cutar da Annabi makiya ne na kusa-kusa. Ku duba irin adawa da ƙiyayya da Abu Sufyan ya nuna wa manzon Allah, amma kuma a ƙarshe sai da ya dawo cikin masoya manzon Allah. Malam dai ya buga misalai wanda bana buƙatar sai na maimaita. A ƙarshe dai ina ƙara jaddada muku cewa babu wani kuɗi da wani ya bani ko wannan baiwar Allah ta bani dan wanke ta. Ina wanke ta ne domin haƙƙi ne na musulmi. Idan ya aikata wani laifi ko ya yi wani kuskure, sai ya fito ya nuna kuskurensa, ya bayyana tubansa zuwa ga Allah, to dole ne za mu ba shi kariya daga farmaki na dukkan wani mai kawo farmaki, domin ya zama daidai da kowane mumini. Dama an ce a nuna masa ƙiyayya ne don ya daina, musamman wanda ya ɓatanci ga addinin Allah. To wannan baiwar Allah jarraba ta kawai Allah yi, domin akwai dubban mutane mazinata, 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da manya-manyan masu laifuka suna nan suna yawo. Ba mamaki ma a cikin masu sukarta akwai masu irin wannan laifin. To amma tun da ita Allah yake so ya jarraba, sai irin waɗannan ɗin kowa da kowa ma yana da damar ya faɗi abin da ya ga dama a kanta. Wannan fa tare da cewa wannan baiwar Allah ta fito ta bayyana cewa ta yi kuskure, ta tuba zuwa ga Ubangijinta, amma kuma wasu daga cikin mutane, daga cikin masu raunin imani da masu raunin hankali da waɗanda wala Allah maƙiyanta ne, sun ci gaba da tsine mata da faɗin abin da suka ga dama. To su ji tsoron haɗuwarsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ku duba irin kausasan kalamai da na faɗa akan Aisha Idris da ita da ire-irenta. To wallahi ko a yau Aisha Idris ta fito ta bayyana kuskuren da ta yi na goyon bayan shugaban ƙasar Faransa, to za mu yafe mata kuma za mu ba ta kariya. To yaya kuma wacce kwata-kwata ba ta ɓatanci ga Annabi ba, asali ma tana cikin wanda suka riƙa Allah wadai da nuna ƙiyayyarsu ga wanda ya ɓatancin ga Annabi, wato wancan la'antacce Emmanuel Macron. Babu shakka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafewa wannan baiwar Allah kuskuren da take ne, wala Allah Allah yake so ta gyara ya biyo mata ta wannan hanyar. Idan Allah ya so bawa sai ya jarrabe shi, haka lamarin Allah yake. Wassalamu alaikum.